Sirrin da na ba da a baya, wannan ya ci uban shi zafi, ba a ma haɗawa. Albarkacin Annabi Muhammadu, in dai an gwada sai an mun addu'a. Ka ɗauka faka faka dan Allah, kai wa al'umma Annabi sharing. A yi sharing iyayen da ka ji zaka iya, kowa ma ya ɗauka ya ƙaru. Malam, wannan sirri ne wanda albarkacin Annabi, ko da akwai sihiri a jikinka, in ka jaraba shi, albarkan manzon Allah, sai Allah ya rufe asirinka, sai Allah ya buɗo maka hanyoyin da baka zato ba in Allah ya yarda. A yi sharing dan Allah, ka kare min kallo, ni ma kaman addu'a. In Allah ya bani abu mai kyau, ina ƙoƙari in sanar da mutane inda wannan sirrin yake. Baya da wahala, baya da wahala, baya da wahala. Na farko malam, suma wadda aka zubar akan juji zaka ɗauko ta, kowace irin kala ce ka ɗauko. Sai na biyu, zaka nemi farantin fafiya iya daidai gwargwadon yadda ya samu. Sai na uku, 'ya'yan kabe ka bushe, ma'ana ana ce mai duma, abun nan mai ɗaci, zaka ga yana kama da kabewa, 'ya'yansa na ciki zaka ɗauko. Idan ka ɗauko waɗannan ka taho da su, zaka zo ka haɗa su duka gaba ɗaya guri guda, zaka daka su. Idan ka daka saka da ku malam, waɗannan hayaƙi ne shi kaɗai ake yi da su, ba a haɗawa da komai. Alfarma Annabi Muhammadu, malam, in dai kana neman jalabi ne a rayuwa, wallahi ko sihiri ne a jikinka, in kana ce masa da yin hayaki, ba za ka yi kwana 9 ba. Albarka Annabi sai ya kare, kuma kuɗin sai ya zauna a hannunka, albarkacin la ilaha illallah. A yi sharing, amun addu'a, amun addu'a, a yi sharing, a yi sharing dan al'ummar manzon Allah ta karu. Wannan dagwa-dagwa ce, wallahi yana da ƙarfi sosai kuma yana yi. In Allah da in ka jaraba za ka min addu'a. Ka kalle ni da kyau, ka ƙare min kallo da kyau. Albarkacin Annabi Muhammadu, sai ka riƙa tunani na a cikin zuciyarka in dai ka gwada wannan. Kawai hayaki ne, idan ma ba za ka iya hayaka jikinka ba, ka hayaka hannuwanka gaba da baya in zaka fita neman abincinka. Albarka Annabi, sai Allah ya sauka ma da rufin asirin da baka taba zato ba. Kuma duk abin da ya gagari ga kowa, in Allah da sai Allah ya tausaya maka, sai kaga saukin abin. A ce mutum ya je wannan, ya je wannan, ya je bai samu abu, an ka je in Allah da ce ka samu ko yaya ne. Ina yi muku kowa fatan alkhairi. In wannan ne farkon shigo ka page ina, to kai following ina, sannan kuma ka riƙa yi ƙoƙari yi mana liking da reposting, ta yin da sakunan mu za su riƙa zuwa gurin mutane, kai ma suna turo maka in muka dora sabon postin kana gani. Mu ne ma kowa fatan alkhairi. Bangaren abin da ya shafi kuma jalabi, dafa'i, kare ibdal sihir, abin da ya shafi sabilu da hayakinsa, abin da ya shafi zobina na jalabi, na dafa'i, na farin jini, dukkan waɗannan akwai. Abin da ya shafi sabulu da hayaki shi ma akwai. Duk wanda yake so, albarkacin manzo Allah, yanzu akwai ma wani mai wanda nake haɗawa wanda zaka shafa a fuskanka. In ka shafa a fuskanka, amma ba da niyyar cuta ba, ina tura mutum da shi, za ka ga yadda Ubangiji zai fito maka da zatin ka sosai. Za ka yi mamaki. Kawai za ka shafa ne a lokacin da kake da wata buƙata. Za ka je gurin wata budurwa ne, ko kuma za ka je gurin wani mutum ne wanda kake son ka masa kwarjini ya soka sosai, kawai za ka shafa man ne. Yana da tsada gaskiya. So don haka waɗannan duka akwai. Duk mai so, duk inda yake a faɗin duniya, zan iya tura mai, amma da izinin Allah. Ina muku fatan alkhairi dan manzon Allah. Wannan sirrin na ba da mujarraban ne. In ka san ba wani abu za ka siya a guri na ba kuma, dan Allah ka ɗauka kawai ka jarraba, ba sai ka ɗau namba na ba. Allah ya bar mu da Annabi. Ina gaishe da ku masoya manzon Allah. Ina muku kowa fatan alkhairi.